Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Yunƙurin juyin mulki a Benin ya ci tura. A safiyar Lahadi 7 ga watan Disamban shekara ta 2025, birnin Kwatano ya wayi gari cikin firgici bayan wani yunƙurin juyin mulki da wasu 'yan tsiraru daga cikin sojoji suka kitsa da nufin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Patrice Talon. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun kai farmaki fadar shugaban ƙasa da kuma tashar talabijin ta ƙasa a daidai lokacin asuba, tare da ƙoƙarin sanar da ƙwace iko da rushe kundin tsarin mulki. Sai dai cikin gaggawa rundunar sojin ƙasar ta Benin ta mayar da martani, inda ta ƙwace ikon yankuna da aka kai harin tare da kama wasu daga cikin sojojin da suka jagoranci yunƙurin. Ministan cikin gida Alassane Sa'idu ya tabbatar da cewa an daƙile harin cikin lokaci, tare da kira ga jama'a da su ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da lumana. Gwamnatin Benin tana nuna ƙwazo da saurin ɗaukar mataki wajen kare dimokuraɗiyya, sannan kuma yunƙurin da bai yi nasara ba ya ƙara jaddada goyon bayan jama'a ga tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Yunƙurin juyin mulki ya zo a daidai lokacin da ake shirin gudanar da babban zaɓe a ƙasar, yana kuma zama tuni ga ƙasashen yankin yammacin Afirka game da ci gaba da ƙalubalen tsaro da siyasa a yankin. Tuni ƙasashen duniya da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa suka yi Allah wadai da harin, suna kira ga ci gaba da mutunta kundin tsarin mulki da zaman lafiya.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.